Rayuwa abar riritawa, lafiya abar alkintawa, sai da lafiya aka ko lafiya aka komai.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa cikin wani sabon shirin namu na Lafiya Jari Ce, wanda ni Ruƙayya M. Salisu zan gabatar. A yau shirin Lafiya Jari zai muku taƙaitaccen bayani ne akan illar jirkinta yin fitsari a lokacin da ake jin shi. Jirkinta fitsari na kawo illoli da dama a jikin ɗan adam, musamman ma ga mata mai ciki. Idan ya kasance mace mai ciki tana jirkinta fitsari, tana toshe hanyar fitowar bebinta, kuma sannan zai kawo mata doguwar naƙuda. Jirkinta fitsari yana kawo illoli da dama a jikin ɗan adam, amma zan yi magana akan illoli guda biyar zuwa shida. Na farko akwai kidney stone. Jinkirta fitsari a mara yana kawo cutar ƙoda wanda muke kira da kidney stone a turance. Na biyu, damage to pelvic floor muscle. Yakan rage ƙarfin ɓangaren jikin da yake hana fitsari fita a koda yaushe, wanda muke kira da pelvic floor muscle. Idan ya kasance ɓangaren ba shi da ƙarfi, mutum zai dinga ɗigar da fitsari a koda yaushe. Na uku, bladder stretching. Idan ya kasance ana jirkinta fitsari, bladder za ta girma kamar balan-balan, wanda hakan zai haifar da mutum idan yana jin fitsari amma ya tsugunna zai yi, sai fitsarin ya ƙi fita. Na huɗu akwai urinary tract infection. Jirkinta fitsari yana baiwa cuta damar zama a mara, wanda ya haɗa da alamomi kamar haka: ciwon mara, zafi lokacin fitsari da kuma rashin fitar fitsari sosai. Na biyar, kidney damage. Idan mara ta cika da fitsari, fitsarin zai koma kidney, wanda hakan ke sanya kidney ta lalace gabaki ɗayanta. Na ƙarshe, urine retention. Idan ana jirkinta fitsari, mara za ta toshe gabaki ɗayanta, hanyar fitsarin ma ya toshe, wanda hakan zai sanya mutum ya daina yin fitsari gabaki ɗaya har sai an sanya masa catheter, wato robar fitsari. Hanya guda ɗaya ce za a bi ta hanyar kiyaye wannan faruwar wa'innan illolin. Hanyar kuwa ita ce, idan mutum ya kasance yana jin fitsari, ko da kuwa ɗan kaɗan ne, to yana da kyau ya je ya yi fitsari domin guje wa wannan illolin. Da haka shirin wannan lokacin ya zo ƙarshe. Ni Ruƙayya M. Salisu nake cewa mu haɗu a shiri na
Rayuwa abar